Abubuwa guda uku na rantse muku da Allah a kansu. Annabi ya ce, na rantse muku da Allah akan abu uku. Sai ya ce, uhaddisukum hadisan fahfazuhu. Abu Kabshat al-Anmari, saboda tuna rantsuwar manzon Allah, sai da yayi gargaɗi ga tabi'ai masu sauraron shi, ya ce hadisi ne fa zan karantar da ku, naka ku kada kunnuwa ku saurara ku haddace. Sai da manzon Allah ya rantse akan abubuwa guda uku, sai da ya rantse saboda musulmi ya gaskanta. Ko da annabi bai rantsuwa ba, musulmin ƙwarai ba zai shakka ga maganar manzon Allah ba. Amma saboda ya ƙarfafa zuciyarka ka yadda maganar gaskiya ce, manzon Allah ya ce abu uku ɗin nan na rantse muku da Allah, ma na ƙasa malu abdin min sadaka. Na ɗaya, ba yadda za a yi dukiyar ɗan adam ta ragu saboda ya ba da sadaka, ba zai yiwu ba. Sai da annabi ya rantse. Kaga shedan yakan sa shakka a zuciya, ce anya in ɗauki dukiyar gaba ɗaya in bayar sadaka kuma a ce zan samu ƙari. Manzon Allah ya ce dukiyar ba za ta ragu ba, sai da ya rantse da Allah. Duk wanda ya bayar, Allah zai bashi. In dai sadaka ka bayar, to da izinin Allah dukiyar ka karuwa take. Sai manzon Allah ya ce wala zulima abdun mazlama fa sabara alaiha. Babu bawan da za a cuce shi ya iya haƙuri. Cutar ka za a yi, hanyoyin cuta suna da yawa. Wani ana cutansa ta hanyar neman aure, wani a cuce shi ta hanyar sana'ar shi, wani a cuce shi ta hanyar ilimi. Ba hanyoyin da ba a cuta. Azzalumai, bare yanzu ma zalunci ya zama sana'a. Yanzu zalunci sana'a ce, kuma hatta musulmai na shiga irinta. Za ka ga mutum yana ta farautar ya za a yi ya cuciwa ne. To manzon Allah ya ce ba yadda za a yi a cuce ka fasabara alaiha, ka iya haƙuri akan wannan cuta, illa zadahu Allahu izzan, face Allah ya ƙara maka buwaya. Wato kenan yafewa da'iman ƙara ɗaukaka ɗan adam yake. Kar ka zamanto kanwa uwar gami. In an maka sai ka rama, wannan ba abin gwaninta ba ne. Abinda musulunci yake kwaɗaitar da mu, idan an maka ka yafe. Akwai wanda ya fi kowa ƙarfi, shine mahaliccin kowa da komai. Idan an cuce ka dan an fi ka dabara, to ka bar ma Allah wanda ya fi kowa ilimi, shi zai karɓa ma hakkinka. Manzon Allah sai ya ce wala fataha abdun babu mas'ala, babu dan adam da zai buɗe makansa kofan roƙo. Dan akwai waɗanda ke mai da roƙo sana'a. Illa fataha Allahu alaihi babu faqrin, shi kuma Allah sai ya buɗe mar kofan talauci. Kuma in ka duba haka zaka gani duk mai roƙo baya samun wadata, da'iman a talauce yake, saboda zuciyarsa tasa ce Allah yake talautawa. Waɗannan abubuwa guda uku sai da annabi ya rantse a kansu. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 324, kuma yana kama da aya ta 39 ta Suratu Saba'i. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Duk abin da kuka bayar, Allah ya ce sai na cike gurbinsa. Idan ka ɗauki dukiyarka ka bayar, to Allah zai cike gurbin wannan abin da ka bayar.